Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin duniya, wanda ya wanzu ba shi da farko ba shi da ƙarshe, wanda kuma bai dogara da lokaci ba. Babu wani abu da ya yi kama da shi ta wata hanya, kuma yana ji kuma yana gani ba tare da gaɓoɓi ba. Duk abin da kuke tunani Allah ya bambanta da haka. Ka ƙara ɗaukaka daraja al'ummarsa da abin da yake tsoro a kanta ga shugabanmu Annabi Muhammad. Amintacce mai gaskiya wanda ya yi kira zuwa ga bin Musulunci, addinin gaskiya, addinin dukkan annabawa, na farko Annabi Adam zuwa na ƙarshe Annabi Muhammad. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Sunana Surayya Muhammad Kabir, zan gabatar muku da maudu'i mai taken falalar azumin ranar Arafa. Ranar Arafa kuma wannan ranar tana da matuƙar mahimmanci a shekarun Musulunci. A wannan ranar ne muna da yaƙinin cewa za a tasar da kowa a haɗu a dutsen Arafa a ranar tashin alƙiyama domin samun sakamakon abin da kowa ya aikata. Jama'a da yawa a ranar Arafa sun ba da kansu domin ibada da kuma azumi domin wanke ruhinsu don samun sakamakon shiga aljanna. Ranar Arafa na wannan shekarar ranar Talata ne 27 ga watan Yulairu shekara ta 2023. A wannan ranar ce addinin Musulunci ya cika. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi wahayi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa a yau na kammala muku addinin kuma na cika ni'imata a kanku kuma na yarje muku da Musulunci ya zama addinin. Alƙur'ani Sura ta 5 aya na 3. Azumi wata hanya ce ta raya wannan gagarumar biki. A wannan ranar ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗubarsa ta ƙarshe a dutsen Arafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗubarsa ta bankwana a dutsen Arafa. Yana tunatar da mu da mu bi Alƙur'ani da sunna da magance wariyar launin fata, daidaiton jinsi da 'yancin ɗan adam. Azumi yana ba mu damar tuna faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan ranar ce Allah Subhanahu wa Ta'ala zai fitar da rayuka daga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu wata rana da Allah yake ‘yanta rayuka daga wutan jahannama kamar ranar Arafa. Muslim ne ya rawaito. Azumi wata hanya ce da za ku mayar da hankalinku kan addu'o'i da neman gafara da kariya daga wuta. Shi ne asalin aikin hajji. Aikin hajji ba zai cika ba sai an yi tafiya mai albarka zuwa dutsen Arafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hajji Arafa ce. Nasa'i ya ruwaito. Tuba ranar Arafa hanya ce ta sabunta alƙawari da Allah Subhanahu wa Ta'ala da sabunta rayuwa. Azumi ranar Arafa da tuba ga zunuban yana karya shaiɗan wanda ya sanya ku yin zunubi. A lokacin ne Allah Subhanahu wa Ta'ala yake saukowa daga sama ga mutanen da suke zaune a Arafa. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana saukowa zuwa sama ya ce wa mala'ikunsa, bayina sun zo suna masu kaushi daga kowanne rafi mai zurfi, suna fatan rahamata. To idan zunubansu sun yi daidai da yawan yashi ko ɗigon ruwan sama, ko kamar kumfa da yake kan teku, zan gafarta musu. Saboda haka ku fita bayina, samun gafara game da wanda kuka yi wa ceto. Al-Tabarani ya rawaito. Ita ce rana mafi girma a shekarar Musulunci da ta gabata da kuma shekara mai zuwa. Muslim ne ya rawaito. Azumi yana daga cikin mafi falalar Ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Azumi ranar Arafa dama ce da za ku yi tunani kuma ku samu kusanci da Allah Subhanahu wa Ta'ala ba tare da shagaltuwa da abin duniya ba. Tunatarwa game da addu'ar fara azumi. Allah, zan yi azumi saboda kai, don haka ka gafarta min zunubaina na gaba da na baya. Yawaita tahlil, takbir, tahmid da tasbih. An kwaɗaitar da mu yawaita ambaton Allah da bautar Ubangiji a ranar Arafa. Sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ne a yawaita tahlil, takbir da tahmid a ranar Arafa. Haka nan a ranar Tashrik 11, 12 da 13 ga Zulhijja. Tahlil shine cewa la ilaha illallah, takbir shine cewa Allahu akbar, tahmid shine cewa alhamdulillah, tasbih shine cewa subhanallah. Muna fatan Allah Subhanahu wata'ala ya ba ku damar yin azumi ranar Arafa domin ku amfana da falalar wannan ranar. Amin. Bayan ranar Arafa ita ce idin layya, idin da za a yi hadaya da dabbobi. Bayan